Ya zauna da rawanin shi da ɗagaggen wandon shi kuma ya taje geman shi, Sheikh Abbas Jega. Sheikh, duk da kake mai masaukin baki a matsayinka na mataimakin shugaba, muna maka barka da shigowa a madadin wannan ƙungiya mai albarka. Na ga ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a wannan ƙasa, ɗaya daga cikin shugabanni na majalisar malamai na jihohi, shugaban majalisar malamai na jihar Sokoto, Shehin Malami Sheikh Umar Mai Damma Shagari, shi ma yana nan tattare da mu. Sheikh Umar Mai Damma Shagari, muna maka barka da zuwa. Muna tare da ɗaya daga cikin malumanmu matasa wanda jiya waɗanda suka je birnin Kebbi sun yi gamdakatar sun sadu da nasiharsa, wato shehin malami Dr. Muhammad Sani Al'allama daga Kaduna. Dakta, muna ma barka da zuwa. Akwai ɗan gida ba baƙo ba, ɗaya daga cikin haziƙan matasa da muke da su a tafiyar wannan ƙungiya, ɗan wannan jiha, Malam Ahmad Muhammad Koko, shi ma muna tattare da shi a wannan guri. Mota ɗaya nake da ɗaya daga cikin malumanmu 'yan kwamitin da'awa a mataki na ƙasa, shehin malami Malam Usman Zaga, shi ma yana nan muna tare da shi da sauran maluma da yawa. ‘Yan uwa, insha Allahu ta'ala za a ci gaba da jin waɗanda muke tattare da su, amma dai kafin zuwa ko'ina bari in yi amfani da wannan dama in gayyato wanda zai ci gaba da yin wa'azi kuma in tsallaka ajin masu nauyi. Bari in kira sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa, mahaddacin Alƙur'ani mai girma, Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, dan ya zo ya ci gaba da ainihin wato yin wa'azi. Wa'azin da wannan wa'azi wa'azi ne mai tarihi ƙwarai da gaske, dan wa'azi ne na walima 'ya'yanmu, wato 'ya'yan Sheikh Abbas Jega, wato Abdulrazak Abbas Jega, sai shehin malami Abdulkawiyu Abbas Jega da malama Saudat Abbas Jega. Waɗannan bayan Allah, waɗannan ‘ya'ya namu, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Malam kuma Allah ya bashi ladan tarbiyya. Tare da Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe akwai sakataren majalisar alaramomi na ƙasa, Alaramma Nasiru Salihu Gwandu. Alaramma Nasiru Salihu Gwandu, ka zo ka karanta wasu ayoyi na Alƙur'ani kafin isowar Sheikh. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya daidaita harshen malam. Allah maɗaukakin sarki ya kare shi daga kuskure. Allah ya amfanar da mu da abin da za mu je. Sheikhana, tafaddal mashkuran ma'ajura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود منا فضلا. يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. لقد كان لسبإ في مساكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال. كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya a cikin wannan gari na Jega, kuma a ƙofar gidan babban shehun malami Sheikh Abbas Jega, a kuma cikin wannan babban jiha ta Kebbi, jiha mai albarka. Wani abun ban sha'awa, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, da kansa ya jagoranto wannan tawaga zuwa jihar Kebbi.
Shugaba ya shigo wannan jiha ta Kebbi saboda wasu manya-manyan muhimman assignments. Ba wakilci yasa ba, shi da kansa ya zo. Mu kuma manyan muƙarrabai, ɗaki baya tafiya ya bar ragaya. Mu kuma muna bayan shugaba muna zazzara ido haka, muna muzurai, muna tada ƙura. Assignment na farko shine buɗe katafaren masallacin Juma'a wanda aka buɗe ɗazu a cikin wato garin birnin Kebbi. Kuma shugaba ya gabatar da liman bayan ya mana kuduba, Ustaz Munzir Sheikh Abbas Jega, wani matashin liman ne haka, ya sha rawani, kai da ka gani ka san forward ever, backward never. Shi yasa jajibirin buɗe masallacin jiya aka gabatar da wa'azi da daddare. Assignment na biyu shine walima ta auren 'ya'yan malam. Wasu manya-manyan salafawa ne hakan nan har guda uku. Kowa ya zagaya ya samu wata ustaziya kamin a ankara a gada abin da ke faruwa, walfauru da gaggautawa fararun farilla ne ya huta ita. Akwai Abdulkawai Sheikh Abbas Jega, wanda shi ya fara yin magana da malam har malam ya kira ni a waya cewa to fa ga yara suna magana za a hada da walima. Na ce bari in sanar da shugaba. Ina faɗa wa shugaba, shugaba ce to ai wannan biki ne na farar kaza, balbela ba sai an gayyace ta ba. Akwai Sheikh Abdulrazak, abin akwai Abdulrazak Sheikh Abbas Jega, shi ma wani matashi ne haka, da ka ga gemunsa ka san wannan ba sai an faɗa maka cewa jinin malam ba ne. Bayan haka akwai ango na uku, ita amarya kenan, ita ce Malama Saudat Sheikh Abbas Jega. To ina addu'a waɗannan auraraki, angonta shine Sanusi. To muna addu'a Allah ya sa waɗannan auraraki albarka, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya azarta su da zuriya tayyiba, Allah ya sa kowace amarya ɗa na farko da za ta fara kawo mana duniya ta haifo mana Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Ɗa na biyu ta haifo mana mai gida limamin turnuƙo na Afirka Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ɗa na uku ga Alarama Nasiru gangaren daga Gwandu sai ta gangaro mana da shi. Daga nan in ta ga dama ta ƙara, in ta ga dama ta bari haka, we don't have any problem, absolute performance. Maluma sun gabatar da wa'azi, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Babu yadda za mu yi mu zo wa'azi ƙofar gidan Malam Abbas kuma ba a ce an yi magana akan tauhidi ba. Domin shine abin da Shehu ya ƙara rayuwarsa yana karantar da al'umma. Kuma shine foundation da aka gina wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Shine kadaita Allah madaukakin sarki da bauta da ƙauracewa shirka kowace iri ce, da shirka baƙa ƙirin, da shirka baƙa wulin, da shirka baƙa didim, da shirka baƙa sidik, da shirka tilin tilin, da kowace irin matsiyaciya ce ya zama wajibi a ƙaurace mata. Wannan shine abin da wannan ƙungiya take karantarwa. Duk wanda kaga yana jin haushin ɗan izala saboda tauhidi ne. Akan wannan aƙida mai jin haushin mu yake jin haushin mu. Akan wannan aƙida mai son mu yake son mu. Kuma muna nan akan ta babu ja da baya. Yadda muka ɗauko ta in Allah ya yarda sai mun je gaban Allah. Akwai wata babban musifa da ta zama ruwan dare da duniya a Najeriya, shine matsala ta bokaye. Matsiyata suna nan sun shiga jikin 'yan siyasa, sun shiga jikin 'yan boko, Sun kutsa kai sun shiga gindin sarakuna, sun shiga ƙarƙashin mata, sun kutsa sun shiga wajen 'yan kasuwa, sun kurɗa sun shiga, sun shiga, sun shiga. Wai ka ji gwamna wai zai je ya ga wani boka, wai bokan ya ce to wai shi ba a ganin shi sai an ɗauko azumi. Wai Your Excellency fa shi wannan malamin sai an ɗauko azumi ake ganin shi. Ya ce ADC, ka san ni Ramadan ɗin ma wahala yake bani, is very terrible. Babu wata dabara da za a yi, aka ci ranka daɗe sai dai ba za a gan shi ba. Shi ƙa'ida ce. Wai shi dan me yasa sai an ɗau azumi za a gan shi? Ce ranka daɗe, malam ya ce ai lokacin da Annabi Musa zai je gana da Allah a miƙati sai da aka sa shi ya ɗauko azumi. To yanzu shi ma idan za a je a gana da shi sai an ɗauko azumi. Annabi Musa zai gana da Allah ya ɗauko azumi. Your Excellency, zaka gana da boka ka ɗauko azumi. Kenan kai wane ne Allahnka? Ba ku an samu ba. Idan muka ce maka kafiri kuma a ce muna kafirta musulmi. Alhali ba musulmi muka kafirta ba. Dama kafiri ne original, not photostat copy. Idan ka je Abuja za ka ga abun ban tausayi da abun ban mamaki. Gingima gingiman bokaye ne suna nan suna shigowa. Wai wasu ma daga ƙasashen mu makwabta. Kaji an ce ga wani gingime mai boka daga Mauritania ko daga Niger, ko wani gingime mai boka daga Sudan, ko kaga wani gingime mai boka daga Senegal. Kai da ka gan shi kaga dan wuta. Amma an zo an samu wani katafaren hotel 5 star an kama mashi, yana ta halakar da jama'a, yana batar da jama'a. Ba shi yafi baka haushi ba, banda zina da matan mutane ba su da aiki yi. Wallahi wata mata ta kira ni take tambaya ta, ala gafarta malam, akwai wani boka ya zo, ta faɗa mun hotel ɗin da ya sauka. Ta ce mata a nan Abuja suna ta ribibin zuwa su je su gan shi, kuma duk wanda ta je ta gan shi buƙata tana biya, aikinsa kamar yankan wuƙa. Akwai wacce da ta je ta gan shi ya haɗa sihiri, yanzu mijinta in ya karɓo albashinsa gaba ɗaya ita yake kawowa, ya ce to gashi abin da aka samu kenan, sai ki san man ni kuma nawa. Sai ta ɗan danƙi abin da za ta danƙa ta bashi, ta ce to kaka sake dawo min sai ƙarshen wata. Ya ce to na gode. Ya tashi ya tafi, kenan ya zama huhun ma'ahu. Akwai wacce da ta samu kan mijin, yanzu haka motar da take shiga sai ta sai motar da mijin ke shiga guda uku, kuma mijin ne ya saya mata. Wance ta je yanzu mijin ma gidan da suke ciki ya rubuta will, wai ya bata kyautar gidan, shi ya san yadda zai yi daga baya. Saboda haka bokaye suna ta zuwa. Sai ta ce mun to ni ma an tallata mun, ala gafarta malam, ba zan ma ƙarya ba, ina so in je, amma ina da damuwa guda ɗaya. Menene damuwar? Ta ce duk matar da ta je sai boka ya sa ta tube tsirara haihuwarta ta kwanta, shi kuma ya ɗauko tawada da alƙalami ya rubuta ayoyi a jikin al'aurarsa, sannan ya yi wani rubutun a jikin al'aurarta, sannan ya yi zina da ita, har sai wannan rubutu duka guda biyu ya wanke da najasar zinar. To a lokacin ne za ta tashi buƙata ta biya. Ta ce to ita abin da take jin ba za ta yi aikatawa ba kenan. Na ce to ai ki ma taka gidan bokan, bala'in da ke ciki ya ninka wannan abin da kike tsoro sama da sau 40. Masifa ta ƙare kafa ki ta taka gidan boka. Sallar ki ma daga ranar Allah zai ce ya daina karɓa sai ya yi kwana 40. Allah zai declare ɗinki cikin wanda suka kafircewa abin da ya saukarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. 'Yan siyasa suna nan, abin da zai baka tausayi idan ka ji ɗan siyasa ya ce malam, ba yana nufin malami mai wa'azi ba ne, ba yana nufin malami mahaddacin Qur'ani ba ne, ba yana nufin malami da ya karanta Buhari ba ne, malamin da ya san Muslim, ya san Tirmidhi da Ibn Majah. A'a, wani gingime mai matsafi ne, wai sai ka ji an ce malam. Wai idan kuka je za ku gaisa, wai yana da carbi, yana riƙe da carbi, sai ya saki carbin, sai carbin ya tsaya a iska, sai ya miƙo maka hannu, ana gaisawa kai kuma kana kallon carbin, carbin bai faɗo ba. Idan suka ce malam, muna tare da shugaba Amina, wani shugaban jam'iyya na jihar su yake cewa malam, wa'azin da kuke yi kan bokaye ku ƙara tashi tsaye, suna nan suna halakar da 'yan siyasa. Yace ka san mun tsere ɗan takara mu ma, kuma Allah ya sa mun ci zaɓe. Na ce masa eh. Yace to shugaba, ka san wani abin ban mamaki, irin maluman da suka rinka zuwa za su taya mu aiki. Yace akwai wani malamin da ya zo ya sa fararen kaya kal kal daga sama, ga farin riga, ga farin wando, ga babban riga fara, safa fara, hula fara, rawani fari. Yace da ya zauna, da ya wani kulumboto, ya wani kulumboto, ga farin carbi. Yace wallahi sai muka ga jariri ya fito daga cikin rigarsa.
Jaririn yana rarrafe yana kuma kiran sunan ɗan takararmu. Jaririn yana rarrafe yana kiran sunan ɗan takararsu. Shehu malamin ya girgiza kai ya ce to ɗan takararku ya tabbata zai ci zaɓe tunda jaririn nan ya kira sunansa. Ya ce shugaba ce to ya kai? Ya ce to ai Allah ya taimake mu kun karantar da mu tauhidi da sunna. Na ce boka ɗauke jaririn ka ba ka bai ɗauko ƙa'in yanka shi, duk bala'in da zai faru sai dai ya faru, kuma ƙarya kake yi baka san gaibi ba. A bashi ɗan abin da za a bashi kuɗin mota sai da dare mashi. Ya ce wani malamin ya sake zuwa, ya ce shi kuma ya sa aka kawo ruwa, da ya wani ƙulumboto ya wani ƙulumboto, ya ce ‘yan takarar da suka fito kawai sai muka gansu a cikin ruwan. Ɗan takara na farko ya fara zuwa, boka ya kwala masa kira bai ansa ba, ya ce tafi daga nan, ya ce sai ya wuce. Bokan ya ce to wannan ba zai gwamna ba. Sai ga ɗan takara na biyu ya fito, ya kwala mai kira bai ansa ba. Ana nan sai ga ɗan takararmu yana kwala masa kira sai ya ansa. Ya ce ka san abin da ya ban mamaki? Ban taɓa sanin ɗan takararmu yana shan taba ba sai a ranar. A cikin ruwan na ganshi da taba sigari yana zuƙa yana busawa. Ya ce daga baya da na zo na bincike sai aka ce ai yana sha amma sai ya kulle ɗaki. Ya ce to ɗan takarar ku shi zai zama gwamna. Ya ce shi ma na buɗe masa wuta. Ya ce haka muka yi ta bala'i da bokaye. Ya ce ƙarshe muka ci zaɓe. Da mun yadda su ne za su sa mu ci zaɓe, da yanzu mun zama bayinsu daga nan har sanda za mu sauka a gwamnati. Kuma mu mun san ƙarya suke yi, sun canka ne. In sun canka daidai oho, in ba su canka daidai ba oho, amma ba su da ilimin gaibin da za su iya gane haka ne ko ba haka ba ne. Abin da nake so na gwada mana shine wayannan sun yi nisa a wajen halakar da al'umma, ba da komai ba kuma suke yi da sihiri, sihirin ma iri-iri kala-kala, wanda in muna da lokaci za mu ji wani daga cikinsu, Allah ta kaɗan daga cikinsu, Allah ta'ala ya sa mu dace.
Amin.
To amma kamin nan, menene ake cewa bokanci? Me definition na bokanci? Idan aka ce boka, me ake nufi? Wane ne boka? Ya boka yake yi ya zama boka? To ba wani abu ne ake cewa bokanci ba. Shi bokanci kamfani ne da ake haɗawa tsakanin mutum da aljani, tsakanin boka da wa? Da aljani. Boka zai partnership, su haɗa kai da shi da aljani domin a nemi kuɗi. Shi boka abin da yake so ya samu girma da ɗaukaka da kuɗi, shi kuma aljani abin da yake so a bauta masa ya ƙara girman kai. To sai su haɗu su ainihin wato abin da ake cewa wato ainihin wato partnership. Shi yasa idan kiyama ta tsaya, yayin da za a yi rigima tsakanin boka da aljanin da suka kafa kamfani tare, wa qala awliya'uhum
ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أنتم أضللتم.
Ai sun yi gefe da kai.
ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس.
Yawa, karatu yana nami. To bari ka je inda muke so.
وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا.
Yawa. Aha, kai su wuta.
قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم.
Ranar da Allah zai tara mutane a ranar tashin alkiyama, Allah zai ce ya ma'asharal jinni qad istaksartum min al-ins, ya ku taron aljanu a filin kiyama, haƙiƙa kun halakar da yawa a cikin mutane, ku aljanu kun batar da mutane da yawa. Domin ɗan adam shi kadai bai iya yin bokanci sai dai ya 419, sai ya haɗa kai da aljani za a iya yi. Wa qala awliya'uhum min al-insi, a lokacin boka zai buɗi baki ya magana. Wato bokan shine waliyin aljanin da suka haɗu aka haɗa aka yi bokanci. Sai ya ce rabbana ya Ubangiji, istamta ba'duna bi ba'din, da mu da aljanu mun jiyar da juna daɗi, mun yi ba ni gishiri in baka manda, mun taimake su sun taimake mu, mun biya musu buƙata sun biya mana buƙata. Shine istamta ba'duna bi ba'din wa balagana ajalana allazi ajalta lana. Haka muka yi ta damfara al'umma har lokacin da za mu mutu ajalin mu ya cika kasa aka ɗauko rayuwar mu. Qala sai Allah ya ce annaru maswakum, da bokan da aljanin mala'iku ku kwashe su gaba ɗaya ku watsa cikin wutar jahannama, inji Allah madaukakin sarki. Idan suka shiga wutar jahannama kuma za su dawwama a cikin wutar jahannama, inji Allah madaukakin sarki. To ku saurara ku ji.
Yaya ake yi tsakanin aljani da boka a partnership? Akwai littattafai suna nan na karantar da bokanci. Suna nan littattafai ne da in kana so ka samu sunayen aljanu kai hudda da su, akwai littattafan da aka rubuta irin su Kumfa ya kunu fi ma kana wa ya kunu. Littafi ne da zaka samu sunayen aljani iri-iri. Wannan aljani zai ce ni suna na kaza, idan kana so kai hudda da ni to ka daina yin sallah ta kwana 40 sai mu fara hudda daga ranar. Wani aljanin zai ce in kana son hudda da shi to ka yi wa alƙur'ani mai girma fitsari kullum da safe, sai ka yi fitsari akan alƙur'ani. Idan kai na kwana 40 daga ranar za ku fara hudda kuma sai a ci gaba da yi. Wani aljanin zai ce a'a, in kana so ne hudda da kai to sai ka rubuta alƙur'ani mai girma da fitsari da najasa. Wani aljanin zai ce in kana so ne hudda da kai sai ka daina yin sallar asuba. Wani aljanin zai ce in kana so ne hudda da kai sai ka zagi manzon Allah kullun da safe. Wani zai ce in kana so ne hudda da kai kullun kamin kai bacci ka dura wa Allah ashar. Wani zai ce in kana son ne hudda da kai sai ka yi zina da uwarka da kuma ƴarka ta cikinka. Wani aljani ya ce in kana so kai, aljani ba zai yi hudda da boka ba sai ya sa wa boka sharɗi, kuma sai ya lallabo sharɗin da ya san bokan in ya aikata ya zama kafiri original not photocopy. To a lokacin ne aljani zai yadda ya kulla hudda da boka. To yanzu an kafa kamfani tsakanin wa? Tsakanin boka da aljani. Wannan ne dalilin da yasa Alƙur'ani mai girma ya ce boka duk inda yake kafiri ne. Ƙur'ani mai girma daga Bakara zuwa Nasi babu mutum ɗaya da a cikin aya ɗaya Allah ya kafurta shi sau biyar sai boka. Boka ne kaɗai a aya ɗaya Allah ya kafurta shi sau biyar. Ya ce wa taba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana wa ma kafara Sulaimana walakin
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر.
Aha.
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Na'am.
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Mu je gaba.
ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه.
Aha.
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق. ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah yana magana akan Yahudawa ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Sun bi abin da shaydanu ke karantawa dangane da mulkin Annabi Suleiman, cewa da sihiri ne da bokanci ne Annabi Suleiman ya mallaki aljanu. Sai Allah ya ce wa ma kafara Sulaimana, Annabi Suleiman ba kafiri ba ne. Wa ma kafara Sulaimanu, Annabi Suleiman ba kafiri ba ne, bai kafirta ba. Malamai suka ce a nan abin da ake nufi shine wa ma sahara Sulaimanu, Annabi Suleiman ba masihirci ba ne, ba boka ba ne, bai yi bokanci ba. Amma tunda boka kafiri ne, maimakon a ce Annabi Suleiman ba boka ba ne, sai aka ce Annabi Suleiman ba arne ba ne, domin arne shine sunan boka na yanka, boka inkiya ce kawai, sunansa na asali arne original. Shi yasa sai aka ce wa ma kafara Suleiman, maimakon a ce wa ma sahara Suleiman. Malamai suka ce tun tashi giya farko Allah ya nuna mana cewa boka kafiri ne. Sai Allah ya ce walakin na shayatin kafaru, sai dai su shaidanu su da suka kafirta. Me ya kafirtar da su? Yu'allimuna nasa sihira, suna koyar da mutane sihiri, suna koyar da mutane bokanci. Ashe koyan bokanci da koyar da shi da aikata shi kafirci ne. Kenan boka arne ne ko ba arne ba ne? Malamai suka ce kaulasan na biyu da aka sake dora wa boka a cikin ayar kenan. Sai aka ce wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur.
Su wayannan wato mala'iku da aka ce an saukar guda biyu da suke karantar da bokanci, Allah ya ce ƙarya ne, bai saukar da su ba. Ballantana ba kamin su karantar da kai bokanci su faɗa maka fa cewa bokanci kafirci ne, mu fitina ne, jarrabawa ne, kar ka yadda ka koya ka zama kafiri. Malamai suka ce nan ma Qur'ani ya ƙara tabbatar mana da boka musulmi ne ko arne ne, suka ce nan ma kafiri ne, an ƙara masa kaulasar. Wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Sai aka ce wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, suna koyan bokanci, alhali bokanci cuta ce zalla a ciki, babu amfani a cikin shi. Malamai suka ce komi ka gani a duniya yana da amfani ko da yana da cuta, banda kafirci. Kafirci ne kadai ke da cuta zalla ba amfani, amma duk wani zunubi yana da cuta da amfani, sai dai amfanin ɗan kaɗan ne, cutacce mai yawa, shi yasa Allah ya haramta. A giya da caca, me Allah madaukin sarki ya ce a kansu?
يسألونك عن الخمر والميسر.
To yaya suke?
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Kun ga hatta giya da caca sai Allah ya ce a ciki akwai zunubi babba, amma akwai ɗan amfani a wajen mutane, a dai akwai ɗan amfani. Sai dai da amfanin da zunubin wanda ya fi.
وإثمهما أكبر من نفعهما.
Sai dai zunubi, in ji Allah madaukin sarki, ya fi girma fiye da mai da amfanin. Sai Allah ya kafurta giya, ya kafurta caca. Kowane irin sabo, sabon da cutarwa ce zalla ba amfani shine kafirci. Malamai suka ce nan ma sai aka ce wala qad alimu.
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Ƙara gaba, ƙara gaba.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
Mu karanta wannan mun fassara.
ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق.
Allah ya ce wala qad alimu, haqiqa sun sani, manishtarahu, duk wanda ya karɓi musanyar bokanci, ya bar aqida ya zama boka, malahu fil akhirati min khalaq, a lahira bai da rabo. Wanda bai da rabo a lahira, musulmi ko kafiri? Kafiri. Musulmi ko da an sanya shi a wuta an dan babbaka shi, za a fito shi a kai shi aljanna ko ba za a kai shi ba? Wane ne wanda bai da rabo kwata kwata a lahira? Shine kafiri. Malamai suka ce nan ma kaulasa ne aka sake ɗaukowa ta bayan gida aka ƙara kwantara wa boka. Boka shi kadai Allah ya kafurta shi sau biyar a cikin aya kwara ɗaya tallintal. Mun ce boka yakan yi haɗin gwiwa tare da mai, tare da aljanu. Wai su aljanun nan kan da gaske ne akwai su ko babu su? Aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a cewa aljanu akwai su. Alqur'ani mai girma ya tabbatar mana da cewa akwai aljani, akwai aljani. Wannan Qur'ani mai girma ya tabbatar mana da haka. Qur'ani ya kira su da sunaye daban-daban. Alqur'ani mai girma wani wurin ya kira su da jinnu, kamar inda Allah ya ce ya ma'asharar jinni.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا.
Aha.
لا تنفذون إلا بسلطان.
Ya ƙara cewa ya ma'asharar jinni wal insi.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا.
Aha. Ya ce wa minar jinni man ya'malu bayna yadayhi.
ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه.
Ya ce qul la in ijtama'atil insu wal jinnu.
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Aha. Wannan jinnu jinnu da aka faɗa mana a cikin wannan ayar, su wane ne ake magana akan su? Aljanu ne ake magana akan su. Wani wurin Qur'ani sai kira su da ash-shayatin, wash-shayatin kullu banna'i.
والشياطين كل بناء وغواص.
Wa akarina.
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
Wa min ash-shayatin man
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك.
Sai Allah ya ce
وكنا لهم
Tara anna arsalna shayatin ala al-kafirin ta'uzuhum azza.
أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
Allah ya ce inna ja'alna shayatin awliya lil ladzina la yu'minun.
الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Wani wurin sai Allah madaukin sarki ya kira su da jinnatu, jinnatu. Walau shi'na la atayna kullu nafsin.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها.
Aha.
ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Yawa. To karo mana guda ɗaya.
من الجنة والناس.
Wani wurin sai Qur'ani ya kira su da jan jan. Fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi.
يومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
To tambaye su, tambaye su, tambaye su.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fihinna qasiratu tarfi.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Wani wuri ya kara cewa lam yadabin.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Waɗannan duka sunayen da aka kira sunayen suwaye? Sunayen aljanu ne. Kenan Alƙur'ani mai girma ya tabbatar mana da akwai aljanu ko babu aljanu? Aljanu lalle akwai su, Qur'ani ya tabbatar da su. Hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mana da cewa akwai aljanu. Daga cikin wannan hadisai akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Abdullahi dan Mas'ud yace wata rana mun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna tsakar daji da daddare sai muka nemi manzon Allah muka rasa. Yace kai, ran da mun kwana cikin tashin hankali, mun kwana cikin musifa da bala'i, mun rasa inda zamu saka mu. Annabin gaba ɗaya mun neme shi mun rasa. Yace bayan gari ya waye, yace sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Muka ce ya Rasulullahi, ai je mun gagara bacci, mun kwana cikin damuwa, mun kwana cikin tunani, mun kwana cikin wato ainihin tashin hankali, ya Rasulullah, mun neme ka mun rasa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kwantar da hankalinku, ba wani abu ne ya same ni ba, aljanu ne suka yi taro suka gayyace ni in je in musu wa'azi. Su za a yi wa'azi? Wani aiki sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana rama aka ce aljanu sun taru a bayan gari da tsakar dare ƙarfe 2 na dare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace na je ne na yi musu wa'azi, wa'azin aljanu shi yasa da je ni kadai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yace sun mun complain din ƙarancin abinci. Sai nace da su idan mutane suka ci nama suka gurgura kashi suka zubar da kashin a juji, ku je ku ɗauki kashin ku kuma za ku samu tsoka a ciki, ku ci ku cika cikin ku. Shi yasa aka hana iyaye mata su rinka barin 'ya'yansu ƙanana suna zuwa juji, musamman lokacin magariba, domin lokacin ne aljanu suke yaɗuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin sai ingantacce yake cewa idza kana junuhul layl fakuffu sibyanikum fa inna shayatin tantashiru hina idhin fa idza zahaba ta'ifun min al-layl fa idza zahaba ta'ifun min al-layl yace fakalluhum. Manzon Allah yace yayin da dare ke shigowa da magariba, to yara duk kowa a kame yaro, a aje yaro a lura da shi, kowane yaro ya zama kusa da uwar shi ko kusa da baban shi. Yaro ya zama yana cikin ɗaki, kar a bar shi yana yawo yana zirga zirga, balle har ya je ya hau kan juji. Manzo Allah ya ce fa inna shayatin tantashiru hina izin, daidai wannan lokacin ne aljanu suke watsuwa, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah yake cewa fa iza zahaba ta'ifatun min al-layl, idan wani ɓangare na dare ya tafi, duhu ya fara shigowa, lokacin magariba ya wuce, annabi ya ce fa kalluhu, to a lokacin kuna iya barin yara su ci gaba da zirga zirga, su je tsakar gida, su je ƙofar gida, ba matsala bane. Saboda tana yiwa yaro irin wannan time din ya je yawo juji, ya ci karo da wani aljani, shi kuma ya je neman kasusuwa domin ya samu abinci. Idan an yi rashin sa aljanin mugu ne, sai ya cutar da yaron. Kaga yaro yana mafarke mafarke, yana razana da tsakar dare, a rasa yadda za a yi, ba a san kuskuren da aka yi barin shi ya fita lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ba.
Wannan hadisi duka sun tabbatar mana da cewa aljanu da gaske ne akwai su, sai dai shi aljani ba ka ganin shi a cikin siffarsa ta aljani, a ɓoye yake. Shi yasa ma aka kira shi da jinnu, ɓoyayyiyar halitta. Shi yasa idan dare yayi, duhu ya zo, da za ka ɓuya a cikin duhu ba za a ganka ba. Sai Ƙur'ani ya ce falamma janna alaihi layl.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي.
Lokacin da Annabi Ibrahim dare ya yi, duhun dare ya ɓoye shi, ya zama yana cikin duhun dare, sai ya ga tauraro. Kenan kalmar ta jinnu da janna alaihi, madda ɗin duk guda ɗaya ce, tana nufin abin da ba a gani a daidai wannan lokaci. Shi yasa ɗan tayi da ke cikin ciki, kasancewar ba a ganin shi, ake ce masa janin. Allah ya ce huwa a'lamu bikum iz ansha'akum min al-ardi.
هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Allah madaukin sarki ya ce huwa a'lamu bikum, shine mafi sani a cikin lamarinku, iz ansha'akum min al-ardi, tun lokacin da ya kago halittar ku daga ƙasa, wa iz antum ajinnatu, haka nan lokacin da kuke wato ƴan tayi, fi buduni ummahatikum, cikin cikunnan mahaifanku. Nan ma aka ce ajinna, wato jinnu, janna, ajinna, wato daga ɗan tayi in yana ciki a ɓoye yake, ba a ganin shi. Shi yasa gona idan ta yi ganye, ta yi bishiyoyi, yadda idan ka shiga cikinta ba za a ganka ba, sai a kira ta da janna. Kawo mana inda Allah ya kira gona da janna a cikin Alƙur'ani mai girma.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه.
Sai ya ce me?
قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة.
To dawo cikin Suratul Qalam.
وضرب إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Kenan gona idan ta haɓaka, idan kana can ciki, mai wucewa kan hanya zai ganka? Ba zai ganka ba, saboda ɓoye mutum da take idan ya shiga, shi yasa a kira ta da janna. Abinda nake son gwada mana, aljani idan yana cikin siffarsa ta aljani ba a ganinsa, amma aljanu su ma suna canjawa daga wata kama zuwa wata kama, kamar yadda mala'iku ke canjawa daga wata kama zuwa wata kama. A iya ganin su watakila, amma ba a siffar su ta me ba, ba a siffar su ta aljani ba. Ina fata an fahimci wannan. To ku saurara ku ji. Yanzu mun gano cewa boka yana haɗa gwiwa ne da aljani domin a yi wato hudda. Shi yasa idan aka zo yin sihiri, akwai abin da ake cewa sihirul haƙiƙi, akwai abin da ake cewa sihirul takhili.
Na'am.
Menene ake cewa sihirul takhili? Shine irin sihirin da masihirtan Fir'auna suka yi a zamanin wato Annabi Musa. Ai idan baka manta ba, a cikin suratul Daha, ai sun zo sun tambayi Annabi Musa, ya Musa, imma an turqi wa imma an nakuna awwala man alqa.
إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Me ya ce musu?
قال بل ألقوا.
To me ya faru?
فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Kun ga aka ce fa iza hibaluhum wa isihum, igiyoyin da suka jefa da sandunan da suka jefa sai suka zama yukayyiru ilaihi min sihirihim annaha tas'a. Sai yayi wa Annabi Musa da jama'ar da ke wurin rufa ido, kaman da gaske ga ya sun zama macizai suna yawo suna motsi. To daga wannan yukayyiru ilaihi min sihirihim, daga nan da aka samo asihiru takyili, wanda akwai bokaye masu yin wannan sihirin. Shi boka mai asihiru takyili, yadda ake a rusa bokancinsa, kawai karanta Ayatul Kursiyu, matsiyaci ka gama da shi.
Allahu akbar.
Me za ka karanta? Karanta Ayatul Kursiyu. Kana karanta Ayatul Kursiyu ka ba shi one blow seven die.
Allahu akbar.
Akwai wani boka an ɗauka karama ce, sai a ɗora kara akan rijiya, sai ya hau kan karan ya tsaya, karan bai kare ba, shi yake da shi ba. Yanzu za a aje kara akan rijiya ka hau?
La.
Ashe aljanu da suke tallabe karan ta ƙasa. Matsiyaci ya haɗa kai da aljanu. Sai ana kayi, Allah ya ƙara wa Shehu karama, wata karama sai Shehu billahi lazi akan kara ya tsaya ɗaram ɗaram, ya juya ya juya, ya wake ta ya wake ta, amma karan da bai kare ba.
Kawai sai ga wani matashi Ahlus sunna yana gani ya ce, ya Allah, wannan zai halakar da jama'a, idan ka bar shi zai batar da su, Allah tauna masa asiri. Sai ya fara karanta ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Yana zuwa ƙarshe wa huwal aliyyul azim. Wato aljanun nan suka ji kaman wuta ake hura musu, ana fesa musu wata irin wuta, wuta ta wuta. Kai aljanu suka ce wallahi ba mu yi aikin banza mu kore aban. Sai suka watse, suna watsewa kara ya kare, shehun ƙarya canjin matsiyaci sai ga cikin. Akwai a Damascus a Syria an samu wani boka, shi ko matsiyaci, jama'a suna kallo sai ya shiga cikin duburan raƙumi kawai haka ya tura kansa kamar da wasa, yana haka haka sai kan ya shige ciki, kafada ta shige, kamin an kara ya shige cikin raƙumi. Can sai aga kansa yana fitowa ta bakin raƙumi, yana zakurowa yana zakurowa har ya faɗo ya dire, yana direwa ce Allahu akbar, Allah ya ƙara wa shehu karama. Shi ma sihirin takyili ne. Wani matashi ahlus sunna yana gani ya karanta mashi ayatul kursiyu, yana karantawa yana kai ƙarshe sai ya ga ashe criminal ba ta duburan raƙumi yake shiga ba, yana shiga ne tsakanin ƙafafun raƙumin na baya, sai ya kukurɗo ya kukurɗo sai ya fito ta ƙafafun raƙumin na gaba, ashe ta osi yake shiga. Kun san 'yan ƙwallo ai suna buga osi ko? Sai ƙwallo ta faɗa tsakanin ta bi ta ina? Ta tsakanin ƙafafun osi. To ashe ta osi ɗin raƙumi yake biya na wucewa. Daga nan sai aka gane criminal ne, waɗanda da suka ɗauke shi wata tsiya ce suka gane banza ne. An samu wata mata, ita wai sai ya dace, ita kuma wuta ake hurawa ganga ganga, ita sharifiya ce sai ya daji karmanzo, kawai sai ta shiga cikin wutar ta zauna, wuta na ci bal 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 bal, dattawa ai ta rusa kuka, Allah ya babu albarkacinta, Allah ya babu albarkacin, ki kama hannun mu ki kai wana na Fadima. Wani saurayi ahlus sunna yana zuwa ya gane yadda farashi, a'a kawai sai fara buga mata ayatul kursiyu. Ai yana kai ƙarshen ayatul kursiyu, matsiyaciya sai ya ga ta can tsugunna a gefe, ashe ba cikin wutar take ba. Akwai masu cin kasuwar sama, kawai mutum ya jefa zare cikin sararin samaniya, sai ce zai je ya ciwo kasuwa, akwai kasuwa a sama, sai ya kama zaren yana hawa yana har ya bata, can sai aka ƙwaya kallo, can sai aka shi yana saukowa, ya sayo tsire, ya sayo balangu, ya sayo awara, ya sayo kosai, ya sayo dan tamatsitsi, ya a nan Kano ina magana da wani matashi ahlus sunna, yace akwai wani yaro, yaron sihiri yake yi, sai ka kulle ƙofar ɗaki da ya jingina jikin bango sai ya ganshi cikin ɗakin, kowa tsoron yaron yake. Sai ya ce ƙarya kake yi, ni ban yadda ba, ni ahlus sunna ne.
Allahu akbar.
To shiga ɗaki ka kulle zan shigo, amma in kawo ka ce ko da bai same ka ba laifi, ya ce ka shigo in ka isa. Ya kulle ƙofa ya ce shigo, kawai sai riƙa karanta ayatul kursi a ciki. Matsiyaci ya zo ya jingina jikin bango, yayi nishi yayi nishi, ya ce wallahi sai na je na kwankwasawa. Shi yaron da kansa yake bada labari. Sai na buɗe ce da Allah mu daina irin wannan daga yau da kai, don Allah wannan abin da ya faru kar ka bari kowa ya ci. Wai me kai ce ayatul kursi na karanta, na san ƙarya kake yi. Akwai asirul haƙiƙi, wannan su ne manyan bokaye matsiyata kenan. Su wayannan manyan bokaye idan za su kira aljanin ya zo su yi hudda da shi ya biya musu buƙata, akwai hanyoyin da suke bi aljanin ya zo. Hanya ta farko ita ake cewa ɗariƙatul hadawiyya. Shi irin wannan bokan ya fi kowane boka yawan tarin aljanu, kuma aljanu sun fi mashi biyayya. Me yasa aljanu ke masa biyayya su biya masa buƙata? Saboda a cikin kafiran ma shi kafiri ne na musamman. Yaya boka yake kiran aljani ta hanyar ɗariƙatul hadawiyya? Boka zai shiga cikin ɗaki, Ɗakin mai duhu, inda rana ne za a kukkulle ƙofofin ɗakin da windo, a sake labule, ya zama ba inda haske yake shiga cikin ɗakin. Sannan shi kuma sai ya shiga cikin ɗakin. Rigar da zai sa zai zama akwai najasa a ciki, jikinsa zai zama akwai najasa, najasa ta zina. Zinan ma in son samu ne ya zama da ƴan uwarsa yayi ko da mata aure, da zunubin zai ƙara kauri. To daga nan sai ya shiga cikin ɗakin, sai ya rinka zagayawa, sai ya rinka kiran sunayen aljanu, yana tabbatar musu da ya yadda su ne allolinsa, shi bawansu ne. Saboda haka sai ya rinka ya kafa ya ilu, ya kafa dishu, ya sardada ya ilu, ya hadaba ya ilu, ya sakaka ya ilu, ya jajjaba ya ilu, ya hargitse ya ilu. Ku saurara ku gane wani karatu da ke ciki. Ai aka ce ila ko? Duk zaka ji ƙarshe na karewa da ilu ko? Ilu da shi yake karewa. Qur'ani ya ce ya bani Isra'ila.
يا بني إسرائيل قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى.
Kun ga da aka ce ya bani Isra'ila, ya ku yayan wa? Isra'ila. Wane ne Isra'il? Annabi Yaqub.
Ya bani Adamu ko?
Babu mai Isra'ila.
يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم.
Eh, to ita ma wannan tayi. Ƙara musu kullu dami.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه.
Da aka ta gangaren sarkin tilawa. Da aka ce Isra'ila, wane ne Isra'ila? Annabi Yaqub. Me yasa aka ce masa Isra'ila? Me ma'anar Isra'ila? Malamai suka ce Isra ma'anar shi abdu, Il Allah. Da aka hada Isra'il ya zama me? Abdullahi, bawan Allah. Kenan wannan il din yana nufin Allah ne. Ya saka ya il, to yana allantar da wani aljani ne matsiyaci. Shi yasa zaka ji duk wanda ya kira zai cikata da il. Me yasa zai cikata da il? Ya tabbatar wa aljanin shi bawan aljanin ne, aljanin yake bautawa. To zai ta yi, zai ta yi har lokacin da aljanin zai bijiro. Yayin da aljanin zai bijiro, yakan bijiro musu ta hanya da dama. Wani lokaci zai ji ɗakin ya ɗauki ɗumi ne kamar ana gasa shi, amma matsiyaci haka zai daure, ya san aljanin zai fito. Sai ya ji murya aljani yana cewa to na riga na bayyana, me kake so a yi? Sai ya ce akwai wani ɗan adawa da muke so a je a kashe shi. Sai a je a ƙulla wani bala'i. Akwai wata mata mai ciki da muke so a zubar da cikin. Sai ya tura wani aljani, shi kuma sai ya zunguri mahaifar, sai ta bari. Akwai kaza kaza kaza, sai a je a yi. Malamai suka ce wannan bokan kafiri ne original. Hanya ta biyu ita ce wacce ake cewa wato ɗariƙatun najasa. Yadda suke yi, boka zai raba ƙur'ani biyu, ya ɗaura izo 30 a ƙafarsa ta dama, ya ɗaura izo 30 a ƙafarsa ta hagu, ya shiga banɗaki da an yi fitsari da kashi ko ina a ciki, ya rinka taka ƙur'anin, ya tsula wa ƙur'anin fitsari, ya rinka kiran sunan aljanin da yake bautawa. Buƙatar ka in kafurta, to na kafurta, zo ka biya min buƙatata. To daga nan aljani sai ya ji, sai ya zo ya biya mashi. Hanya ta uku shine rubuta alƙur'ani mai girma da najasa. Ya zai rubuta ƙur'ani da najasa? Jinin haila duk duniya an yi tufaki najasa ne, saboda ƙur'ani ya ce yas'alunaka anil mahidi.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى.
Allah ya ce qul huwa aza, ka ce kazanta ne. Da wannan kalma ta aza duk malaman duniya suka yi tufaki jinin haila menene? Najasa ne. Musamman idan mace tana so ta danna kan mijinta. Matan masu kuɗi da matan 'yan boko da matan 'yan siyasa, dama shi ba a zikiri yake ba, ba ambatan Allah yake ba. Yana nan matsiyaci ya tara boko a kwakwalwarsa zalla, ba Allah da manzo a ciki.
Matar sai ta ce za ta murƙushe kansa. Matar sai ta je wajen boka. Idan ta ce ina so in danna kan mai gida, sai abin da na gaya mashi. Ya ce to ba matsala, akwai bita zaizai, akwai makale mata, akwai manta uwa. To abu guda biyu boka zai ce ta je ta kawo. Abu guda nawa?
Biyu.
Abu guda biyu. Abu na farko zai ce ki je ki kawo mun maniyin da mijinki, maniyin mijinki wanda ya jima'i da ke. Abu na biyu, ki je ki kawo min jininki na haila. Da ta yi haila za ta shiga banɗaki ta tari wannan jinin a cikin kwalba sai ta aji. Ta samu sinadari ɗaya. Idan haila ta ɗauke, to sai ta ɗana mai gida tarko, ta sha ado, ta sha kwalliya, ta caɓa ado, a sa turare, a sa fureshina, ga turaren wuta. Mai gida ya zo a masa rangwada, a ɗan shafa masa ƙeya, a ɗan shafa masa gemu in yana da shi, a ɗan matsa masa kafaɗa, a ɗan, a ɗan, a ɗan. Kamin ya ankara ya ba da haɗin kai. Ana kammalawa sai ta yi ta faɗa banɗaki. Shi ya ɗauka ta je ta yi tsarki ne, ba tsarki ya kai ta ba. Za ta yi ta danna gabanta sai wannan maniyin da ya zuba mata ya ɗigo a cikin wannan jinin haila, cikin wannan kwalbar. To sai ta rufe. To in Allah da ranar zaka ji ta ce masa za ta je anguwa. Wataƙila ma haɗa ɗan hijabinta na ƙarya. Ga ƴan jakarta na are rataye, bincika jakar nan kwalba ce a ciki. Idan ta kai wa boka, boka shi kuma sai ya ƙara najasa ta uku, fitsari, sai ya sa fitsari a ciki. Sinadari na uku. Daga nan sai ya gauraya, sai ya ɗauko allon ƙarfe, sai ya rubuta ayatul kursiyu ko wasu ayoyi. Idan ya rubuta, ko ma kisi na fihi abada, a yi hawun ɗin ƙato, a rubuta sunansa a ciki. Ayoyin ƙur'ani zai rubuta da wannan najasar. In ya gama sai ya wanke, sai ya bata, sai ya ce ki je ki sa masa a abinci idan ya ci an gama. Wai wannan kwamacalar kuma shi za a ciyar da ita. Kar fa ki bari ya gane, ta ce na san yadda zan yi, ba abin da yake so kamar mai vegetable. To inda aka samu vegetable da busasshen kifi, aka hada da kori da sufi da mai gida ya zo ya sharbi abinci yana santi, daga ranar ya zama wani kwarkwar, ba zai ƙara gane kanshi ba. Ta raba shi da uwar shi, ta raba shi da uban shi, ta raba shi da kowa da kowa. Da an ga mace ta daka mijinta tsawa a cikin mata, aka gan shi ya firgita, jikinsa na rawa, yana wucewa sai su tare su tafa su ce ya ci jini. Ya yi me? Ya ci jini. Wani shugaban izala na jiha cikin jihohinmu na Najeriya, ba zan faɗi jihar ba, amma yana nan da ransa, da ya ji wannan magana zai san shi yake ban labari. Ya ce malam, wani abu ya faru a garinmu, wani boka ya tuba. Na ce alhamdulillah, musulunci ya samu ci gaba. Ya ce ka sanya aka yi ya tuba? Na ce a ban sani ba. Sai ya ce wani ɗan takarar sanata ne ya zo a masa aiki, bokan ya masa aiki. To bokan yana so ya sallame shi ya tafi ya ba shi wuri. Sai ya ce to in kana so ka zama sanata akwai abin da sai ka kawo kuma yana da wahala. Ɗan takarar sanata ya ce me zan kawo? Ya ce ba za ka yi kawo ba. Ya ce ya kai ka san ba zan iya kawo ba, Allah gafarta malam. Ya ce to ka je ka kawo min maniyin da aka yi jima'i da uwarka. Ya kawo me? Maniyin da aka yi jima'i da wa? Da uwarshi. Ya ɗauka sanata hankalinsa zai tashi, sai ya dariya ce ba matsala, za mu kokarta. Daga nan zuwa yaushe ake so? Aka ce sati ɗaya. Kan sati yana cika sai ga sanata ya zo. Yana zuwa ya miƙa masa kwalba da mani a ciki, ya ce gashi. Ya ce ka fahimci me nace ka samu kuwa? Ya ce ƙwarai. Me nace ka samu? Ya ce ka ce samu mani da aka zina da mahaifiyata. Ta shi ne a ciki, ce shi ne a ciki. Ya ce a kai ka samu? Ya ce dole gafarta malam, ka san mu siyasa na ita muka sani, ita muka tsare. Saboda haka duk abin da zai shiga tsakaninmu da wannan siyasa dole mu kauda shi. Da na buga na buga na rasa ya zan samu irin wannan mani, sai na samu sai 'yan iskan gari, na ɗauki kuɗi na ba su, na ce su je su yi tsohuwa fyaɗe. Suka je suka riƙe ta, suka ɗaure bakinta, suka cika bakin da tsumma suka ɗaure, suka tube ta tsirara haihuwar uwarta, suka yi zina da ita, suka mata fyaɗe, suka ɗebo mani suka kawo. Boka na jin wannan magana ya firgita miƙe tsaye. Ya ce ka sa aka yi uwarka fyaɗe saboda ka zama sanata. Ya ce ita, ya ce Allah ya tsine maka albarka.
Ya ce kai an ce mu bokaye kafirai ne, kai kafirci, kai kafir kafir ne ba kafir mu kafirci. Ya ce tun da abin ma ya zama bala'i, bokancin an fasa, na tuba daga gaban ƙara bokanci. Shi bokan kansa bai taɓa tunanin akwai wani ba ma guje irin wannan a cikin garin. Hanya ta gaba, hanya ta gaba da bokaye ke huɗa da aljanu su ne waɗanda ɗariƙatu tanjim. A saurara. A saurara, a saurara. Akwai bokaye da amfani da ɗariƙatu tanjim, bokaye masu amfani da taurari. Su waɗannan ita bautar taurari tsohon addini ne, tun zamanin Annabi Ibrahim ake shi. Ɗazu Allah ran ya karanta mana aya ce falamma janna alaihi lailu.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي.
To idan ka je wajen boka sai ka ce ƙaramin aiki za a maka ko babba? Ya ce ka ce babban aiki. Ya ce to ka je ka dawo ran saba a wata 27 kenan. To wannan bokan, aljanin da yake bokan yake hudda da shi, aljanin yana bauta wa taurari ne.
Na'am.
Idan addu'a zai maka, akwai ranar da ba addu'a? Akwai ranar da ofishin Allah yake kulle? Qur'ani ba cewa yas'aluhu man fis samawati?
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Shi Ubangiji ofis ɗinsa 24 hours a buɗe yake. Kwana 7 a sati, sati 4 a wata, wata 12 a shekara, ba a kulle ofishin Ubangiji da sakonda. Amma me yasa ka je wajen malami zai ma aiki, yace amma aikin sai ranar kaza za a yi? To wannan rana akwai tauraron da ke tsayawa, shi yasa ya baka ranar. Shi tauraron da ke tsayawa, shi kuma bokan aljanin da yake hulɗa da shi wannan tauraron yake bautawa. Saboda haka aljanin ba zai bayyana ba sai ran da wannan tauraro zai tsaya, aljanin zai bayyana domin bautar tauraron. To a wannan lokacin ne boka shi ma zai taya aljanin bautar tauraro. A wajen bautar tauraron ya nemi gabatar da buƙatar ka domin aljanin ya biya buƙatar. Shi ma wannan arne ne, kafiri ne original. Akwai waɗanda suke yin amfani da ɗariƙatul asar. Wani lokaci zaka je wajen boka, kana son a yi kaza da kaza da kaza, sai ce a je a samu mun hular shi, ko a samu mun wandon shi, ko a samu mun singiletin shi, wani tufafin ka da ke taɓa fatar jikinka, kaman boxer naka, wandonka, pant naka, kaga yana manne da fatar jikinka, singiletin ka tana manne da fatar jikinka. Idan kai zufa, zufa za ta jika singiletin ko ba za ta jika ba? Za ta jika. Haka hular ka in kai zufa za ta jika. Sai ce a samu masa ɗaya daga ciki wanda ba a wanke ba. Saboda haka matar sai an haɗa kayan wankin ka za a kai, sai ta cire singile ɗaya ta kai wa boka. Tun da zufar kana jiki, da wannan za a cinna a haɗa kai da wani aljani a ƙullo wani bala'i ta hanyar wannan zufar, kai kuma a haɗa ka da wata musiba. Ko a ce a samo farcenka ko gashin kanka idan kai aski, ko wani ɓangare na jikinka, ko budurwa a ce a samo inda ta yi fitsari ba ta san shi, shi kuma yana so sai ya kafe ta, ko inda tafin kafar ta ya taka a ɗebo. Su ma waɗannan arna ne original, not photostat copy. Akwai masu yin amfani da ɗariƙatul kaf. Shi ne wanda in ka je wajen boka zai ce miƙo hannunka, sai maka rubutu a jikin tafin hannu, wani zanen kadangare kadangare da wata kunama kunama da wasu baƙuƙa da wani alifun ba'un da wani ɗamal hannu mai da wata shin mai ruwa da wani mi'ara koma da wani. In ya gama ya ce lashe lashe kamin ya bushe. Kaga Alhaji yana faman taɗa. Na taɓa haɗuwa da boka mai yin wannan. Ran da na samu dama zan ba ku labari, ku je aka kwashi. Ku je na buga da boka ɗan ɗariƙatul kaf. Ku je yadda muka buga da shi. Akwai bokaye masu amfani da ɗariƙatul tankis. Su ne masu karanta Ƙur'ani da ribas.
Maimako a karanta Qur'ani daga baya a yi gaba, to daga gaba za a kamo awo baya. Saboda malamai sun ce kafirci ne, saboda wani aljani ya ce sai an wulakanta Qur'ani kamin ya biya buƙata. A karanto Qur'ani nan da ribar saɓani yadda Annabi Muhammadu ya karanta. Ana nuna man lokaci. Ya za ku gane malami ko boka? Ya za ku gane wannan malami ne ko wannan boka ne? Kuna samun confusion. Idan ka je wajen malami da sunan zai maka addu'a, sai ya ce za a maka aiki, tashi ka cika rigar ka iska, boka ne. Ma malamin suna da zai maka amfani da kalmar aiki, da ya ce maka aiki za a yi, babba ko ƙarami. Wata mata ta zo wajena take ce min sun je da yayata tana son haihuwa. Boka ce babban aiki za a yi ko ƙarami? Ta ce menene bambanci? Ya ce in ƙaramin aiki za a yi, ɗa ɗaya za ki haifa, babban aiki ɗaya biyu za ki haifa, ga farashin wannan, ga farashin wannan. Da ya ka faɗa ma kalmar aiki, to boka ne. Idan ka je ka wajen malami da sunan malanta, ya ce zauna, ka zauna, ya zagaye wata da'ira, ya kewaye ka, ya rinka kewaye da'irar, yana wasu maganganu baka san me yake faɗa ba, tashi ka ƙara gaba, boka ne. Idan ka je wajen malami ya daga carbi ya ce kama, idan zan ka fara gabar, kama duk inda ya maka, sai ka kama, sai ya fara kirgowa, yana wani mimi da baki. Cikawa riga ka iska, dan iska, boka ne, ba malamin Allah da manzo ba ne. Idan ka je ka wajen malami da sunan malami zai ma aiki, ya ce a je a kawo rigar wani ko wandon wani ko hular wani, boka ne, cikawa rigar ka iska. Idan ka je ka wajen malami sai malami ya ce za a yanka farin zakara ko farar tattabara ko rago mai muraddun kahori ko kaza mai firingi firingi, dan iska ne, boka ne, cikawa rigar ka iska. Idan ka je wajen malami sai ya ce abin da za a yi, za a sassaƙo wata bishiya. Na sassaƙa bishiya ba laifi ba ne, amma ce sai dai ba za a sassaƙa ba sai ranar Alhamis ko ranar Juma'a, kuma da daddare za a sassaƙa, ko an zo sassaƙa a tabbatar ta gefen gabas aka sassaƙo. Arne ne, boka ne, ce kawai rigar ka iska ka sai da dare maka. Idan ka je wajen malami ya ce a ɗebo ƙasa a mararrabar hanya a kawo da ita za a haɗa, boka ne, ci kawo rigar ka iska. Ka je wajen malami ya ce a ɗebo ƙasar kasuwa, arne ne, ci kawo rigar ka iska. Ka je wajen malami ya ce a ɗebo ƙasar masallaci, arne ne, ci kawo rigar ka iska. Ka je wajen malami ya ce a ɗebo ƙasar makabarta, arne ne, ci kawo rigar ka iska. O lokaci yayi. A ci gaba da wazi sai gari ya waye. Kun shirya? Duk wanda ya shirya ya ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Mala Abdul Basir, kaga wani goro can hannu biyu. Wato duk da shi goro da ita wazi har da safe. In ba ƴan maulidi ba ke zauna har da safe. To a nan za a dakata. Akwai ango zai ta yi amarya yi wa Annabi Muhammadu salati. Amma fa ba an tashi daga wa'azi ba ne.
Akaramakallahu.
Ba tashi aka daga wa'azi ba.
Ba tashi aka daga wa'azi ba. Ga wasu bayan Allah suka ce suna roƙo don girman Allah kafin malam ya tsaya. Suna da matsaloli na rashin lafiya na aljanu, suna roƙon malam da Allah ya sanya su cikin addu'a kafin ya tsaya. Allah ya ba su lafiya.
Allah ka ba su lafiya. Aljanin da ke jikinsu Allah ka kore shi. Idan musulmi ne Allah ka sa masa tsoron ka ya kore shi. Idan arne ne Allah ka haɗa mashi azaba da bala'i cika rigarsa iska. Allah ka warkar da su. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Ba tashi aka yi daga wa'azi ba. Wa'azin Allah ya da yanzu aka fara, yau sai kun ga wa'azi da idanunku. Idan akwai wanda bai taba ganin wa'azi ba, yau zai gan shi da ido. Wataƙila yau sai ka taba wa'azi da hannunka, ka ce la wa'azi ashe haka kake. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu yi aiki da wa'azi ya rama.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu mis Wa fi zalika
ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.